Kuma yanayin doka da ƙa'ida da ladabi na majalisin yake. Yau insha Allahu za mu yi magana akan shi ainihin littafin Muwatta ɗin, me yake ɗauke da shi, wani irin kuma girma da daraja wannan littafi yake da shi a gurin malaman ilimi da ɗaliban ilimi, da kuma shi kanshi mai littafi wato Imamu Malik kenan, wani irin kallo malaman ilimi suke masa, wani irin daraja yake da shi insha Allah. To, farko dai kaliman Muwatta a larabci ana nufi da ita abun da yake wato al-muzallalil mumahhad, abun da yake an saukar da shi ko kuma an sawwaƙa shi kuma an shimfiɗe shi dan a samu sauƙin isa zuwa gare shi. Wato in za mu ɗauke shi bi ma'anar majaz, littafin da aka sauƙaƙe shi, aka shimfiɗe shi, aka shirya shi don mutane su samu sauƙin fahimtar shi. To, Zarqani yana cewa lafzatul Muwatta bi ma'anar mumahhad al-munaqqah, wato kaliman Muwatta ana nufi da ita abun da yake shimfiɗaɗɗe kuma tacacce, wato hadisan ciki da abubuwan ciki an shirya su, Imamu Malik ya shirya su, ya shimfiɗa su, ya kuma tace su, wato ya musu kyakkyawan shiri kuma ya tace su, ba wai kawai kowane hadisi ko kuma kowane abu yake sakawa ba, sai abun da ya inganta daga gare shi, ya inganta ya yarda da shi tukunna yake sakawa. Shi yasa za mu ji a gaba tsawon shekarun da ya bi yana tace wannan Muwatta nashi. To, an tambayi Abi Hatim Arrazi, an tambaye shi wai me yasa aka saka wa littafin Muwatta suna Muwatta? Sai ya ce abu ne wanda aka saba, wato mai littafi ne ya yi littafin shi, ya shirya shi, ya shirya littafin ma mutane, mutane kuma suka yarda da littafin, wato littafin ya yi musu, sai ake kiran shi littafin wane, wato Muwatta Malik, kamar yadda ake kiran littafin Sufyan Jami'a Sufyan. Wato mai abu ne ya yi abun shi, mutane sai abun ya yi musu, sai suke danganta shi zuwa gare shi. To, akwai Ibn Fihr ya ce cewa lafazi na kalimat Muwatta ba wanda ya taɓa saka wa littafin shi suna Muwatta sai Imamu Malik. Waɗanda suka yi littattafai a zamanin shi suna saka ma littafin su ne sunaye, ko al-musannaf sai a ce musannaf na wane, ko kuma al-mu'allaf sai a ce mu'allaf na wane, ko kuma aljami' sai a ce aljami' na wane. Amma shi Imamu Malik shi ne ya saka wa littafin shi suna al-Muwatta, sai ake ce masa Muwatta Malik. Ya ce lafzatul Muwatta ɗin bi ma'ana al-mumahhad al-munaqqah, kamar yadda Zarqani ma ya ce. To, shi kuma Imamu Malik da kanshi ya ce mana cewa aradtu kitabi hadha على 70 فقيها من فقهاء المدينة فكلهم واطأني عليه فسميته الموطأ. Yace wannan littafi na wato al-Muwatta kenan, na nuna shi ma faƙihai wato malaman fikihu na Madina wajen guda 70, gabaki ɗayansu sun bani haɗin kai da goyon baya a kai, shi yasa sai na saka masa al-Muwatta. Wato kalimar Muwatta ko kuma a larabcin aka ce wata'ani, wato ya bani haɗin kai ko kuma ya bani goyon baya. To sai ya zamanto ya yi kama da al-Muwatta ɗin, wato abin da littafin da aka ba da goyon baya aka yarda da shi, sai ya zamanto ya yi kama da sunan littafin. Haka kuma Ibn Abdulbarr ya rawaito cewa an farkon wanda ya fara yin littafi a yanayi na tsarin Muwatta shine Abi Salamatul Majishun. To da ya yi littafin nashi sai aka kai wa Imamu Malik, amma shi yanda ya yi littafin nashi hukunce-hukunce ne kawai ya rubuta a nashi littafin.
To da aka kai wa Imamu Malik ya gani, sai ya yaba, ya ce kai, wannan aiki nashi ya yi kyau ƙwarai, amma da ni ne zan yi wannan aikin, da duk wa'annan hukunce-hukuncen ne zan fara su ne da abun da aka karɓo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabban shi da kuma tabi'ai. Wato duk hukuncin da zan kawo, kafin in kawo shi, idan a wannan hukuncin akwai wani hadisi ko kuma wani wato abun da aka samu daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na magana ko na aiki ko na takrir, to zan fara daga shi tukunna. In babu haka kuma, in babu kuma in saka na sahabbai, in akwai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da na sahabi da na tabi'ai din ma duka in saka, in fara da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kawo da na sahabbai, in biyo shi da na tabi'ai tukunna, bayan nan sai in kawo hukuncin abu. Wato da ni ne zan yi littafin, ni kuma tsarin da zan ɗauka kenan. To tun daga nan Imamu Malik sai ya ɗauki niyya na yin littafin Muwatta. Haka kuma ya ba mu labari shi Imamu Malik ɗin da kanshi, ya ce wata rana Khalifa Abu Ja'far al-Mansur, wato sarkin musulmi na wancan zamanin, ya kira shi bayan sallan walaha haka da kaɗan, wato da safe kenan. Ya ce ya dinga masa tambayoyi na ilimi, ya dinga masa tambayoyi na ilimi, yana ba shi amsa, har sai da aka zo ake sallama da khalifa, ana ce masa cewa fa lokacin sallan azahar ya gabato. Wato ba ƙaramin abu ba ne sarkin musulmi ya keɓance ka da wannan tsawon lokaci ɗin kai kai kaɗai kawai kuna ganawa da juna, ba ƙaramin abu ba ne. Yawwa, to a wannan ganawan da suka yi ɗin, Imam Malik ya ce yana ta masa tambayoyi ne, dan shi ma Abu Ja'far al-Mansur babban malami ne kafin ya zamanto khalifa. Kasancewan shi sarkin musulmi shi yasa ya ajiye, ya ɗan dakatar da fannin ilimi, amma malami ne sosai. Ya yi ta masa tambayoyi yana ba shi amsa, sai yake cewa Imamu Malik, kai fa yanzu a doron ƙasa ba wani wanda ya kai ka ilimi. Sai Imamu Malik ya ce masa a'a, ba haka ba ne. Sai ce haka ne mana, kawai dai kana ɓoye hakan ne, kuma in ka ci gaba da ɓoye, wato duk wani abubuwan da za ka rubuta fa zan zo in rubuta su da ruwan gwal, kuma sai na saka sun zamanto su ne kanun ko kuma su ne doka na ƙasashen musulmai baki ɗaya. Akan wannan littafin za a tafi akan duk wani abun da ya shafi musulunci da abubuwa na yau da kullum. Haka ya gaya masa. Wannan daraja kenan da yabawa da ya yi wa ilimin shi. Ya ce a wannan zaman sai ya ce masa ka rubuta littafi, wato shi Abu Ja'far al-Mansur sarkin musulmi na wannan zamani ya ce wa Imamu Malik ka rubuta littafi, amma a wannan littafin ka nesanta daga tsanani-tsanani na Ibn Mas'ud, haka kuma ka nesanta littafin daga abubuwan da suke na daban na Ibn Umar, haka kuma ka nesanta littafin da sauƙi na Ibn Abbas. Wato abubuwan da wa'annan sahabbai guda uku da Abu Ja'far al-Mansur ya jero, shi Ibn Mas'ud yana da kaman tsanani ko kuma tsanantawa gurin bibiyan gurin nashi fatawa ko kuma gurin bibiyan wannan sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma abubuwan da ake rawaitowa daga gare shi, za mu ga akwai tsanani tsanani a ciki, akwai tsanantawa a ciki. To Abu Ja'far al-Mansur ya ce masa ka ajiye wa'annan a gefe, wato littafin ka karka kawo wa'annan shada'i din na Ibn Mas'ud a ciki. Haka kuma Ibn Umar an san shi da iktifa'in athar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato yana bi ɗaya bayan ɗaya duk abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan, ya ji ko ya gani, to ko yaya abun yake shi ma fa sai ya aikata. Matukan wannan abun ba khususiyya ba ne na annabawa, to fa sai ya aikata. Shi yasa ko wani lokaci guri ne aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kewayawa, to shi ma fa sai ya zo ya kewaya a gurin. Ire-iren wa'annan abubuwan to su ne ya ce gara'ib ɗin nan ka nesanta littafin ka daga gara'ib, abubuwan da suka zamanto irin na daban, abu dai garibi na Ibn Umar.
Shi kuma Ibn Abbas, wato ruhas sauƙi-sauƙin da yake bayarwa a abubuwan shi, a fatawun shi da sauransu da ra'ayoyin shi, shi ma ka nisanta wannan littafin daga su. Imam Malik ya ce sai ya koya mun yaya zan yi littafi. To wannan shine kaɗan daga wato shimfiɗa na wannan littafi na Muwatta. Me ake nufi da sunan shi, me kuma sababin saka masa suna Al-Muwatta? Wato Al-Muwatta kaman abun da ya samu goyon baya, kowa ya bashi goyon baya, kuma ikon Allah wannan littafi sunan shi sai ya tabbaku a kan shi, dan ya samu karɓuwa, ya samu goyon baya ba ma a gurin malamai ba, a duniya ga baki ɗaya littafin ya samu kulawa, kamar yadda za mu gani a bayananmu na gaba insha Allah. To bayan nan Imamu Malik sai ya wallafa littafin shi na Muwatta. Bayan ya wallafa kuma sai aka zo ana ce masa ai mutane da yawa sun yi su ma Muwatta nasu, wato sun yi littattafai nasu. Sai ya ce a kawo masa ya gani. Da aka kawo masa ya gani sai ya ce gobe za ku sani wane ne ya yi Muwatta nashi saboda neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ba da wannan labarin ya ce a kwana a tashi sai ya zamanto kaman ba a taɓa yin wani littafi a yanayi na Muwatta ba sai na Imamu Malik ɗin nan shi kaɗai. Wato ba a sake jin labarin wani Muwatta ko kuma aka ga wani littafi a ce Muwatta ne na wani ba, sai na Imamu Malik ɗin nan shi kaɗai ya saura, Allah ya bar shi. Wanda har yau idan aka ce Muwatta, ko a dangana shi zuwa ga Imamu Malik ko kar a dangana shi, kowa ya san Muwatta na shi kawai ake nufi. Ita kaɗai Allah ya bari a doron ƙasa har rana mai kamar ta yau. Wannan littafi na Muwatta shi ne farkon littafin da a tarihin littattafai na musulunci ya iso ga mutane, an san wa ya yi shi, kuma ana da tabbacin cewa wanda aka ce ya yi shi ɗin shi ne ya yi shi. Wato littattafai kafin nan, ko a samu littafin da ba a san waye ya yi shi ba, ga dai littafi amma ba a san waye ya yi shi ba, ko kuma a'a ana shakkan cewa watakila na wane ne, amma ba a da tabbacin cewa wane nan shi ne ya yi shi. Amma akan Muwatta shi ne farkon littafin da aka samu wanda an tabbatar da wanda aka ce ya yi shi ne mai shi ɗin kuma shi ya yi shi. Haka kuma wannan littafi na Muwatta shi ne masdari na farko, wato shi ne asali ko kuma tushe na mazhaban Malikiya ga baki ɗaya. Shi ne farkon littafi da yake tushe na mazhaban Malikiya. Sauran masadir za su biyo bayan shi ne. Wannan littafi na Muwatta, Imamu Malik ya ɗauki wajen shekara 40 yana yin shi, wato bayan ya yi ya dawo ya gyara nan, ya tace nan, ya cire nan, ya cire wannan hadisin, ya tabbatar da wannan hadisin, ya canja wannan, haka dai. Don Ibn Abdulbarr ya rawaito daga Umar ibn Abdulwahab ya ce mun karanta littafin Muwatta ma Imamu Malik a cikin kwana 40, wato daga farkon shi har ƙarshen shi a cikin kwana 40. Sai Imamu Malik ya ce mana littafin da na rubuta shi a cikin shekara 40 ne kuka karanta mun shi a cikin kwana 40, lalle abin da za ku fahimta da kuma za ku amfana daga littafin nan kaɗan ne. To shi farko dai Muwatta da hadisan da suke ciki, wayansu sun ce sun kai 10,000, wayansu kuma sun ce a'a 4,000 ne. To Imamu Malik ya dinga tace su, ya dinga tace su har sai da ya zamanto hadisan da suke ciki 1,000 ne da wani abu. Abubakar al-Abhari yana cewa gabaki ɗaya abun da yake cikin Muwatta na athar, wato a ce ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ko furucin shi ko takrirat nashi ko kuma na sahabi ko kuma a zo ƙasa har tabi'i, ya ce gabaki ɗayansu 1,720. Wanda yake musnadi a cikinsu 600 ne kai, wato al-musnad al-marfu', hadisin da aka karɓo shi aka ce daga kaza zuwa daga wane zuwa wane, annabi sallallahu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya aikata kaza ko ya karrara kaza, shi ake kira al-musnad. Hadisin da aka dangana shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to wa'annan guda 600 ne a cikin littafin Muwatta. Haka kuma al-mursal. Al-mursal shine hadisin da tabi'i zai rawaito hadisin ba tare da ya kira sahabi ya ce an karɓo daga wani ba. A tabi'i ne kawai zai ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya aikata kaza ko ya karrara kaza. To wannan almursal din ma sun kai guda 222. Sai kuma al-mawquf ko kuma al-mawqufat, wanda hadisin da shi ba a dangana shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a sahabi ne a ce sahabi ya ce kaza ko ya aikata kaza da sauransu. Su kuma ire-iren wa'annan hadisan sun kai 613. Sai kuma al-maqtu ko kuma al-maqtu'at, wa'annan kuma su kuma hadisai ne wanda tabi'i ne ko kuma ƙasa da tabi'i za a ce ya ce kaza ko ya aikata kaza. Su kuma ire-iren wa'annan hadisin a littafin Muwatta sun kai 285. Bayan wa'annan kashe-kashen hadisan, bayan su kuma akwai abin da ake kiran shi balagat, wato wanda Imamu Malik zai ce labari ya iso mu cewa kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko kuma ya aikata kaza ko ya karrara kaza, ko kuma sahabi ya ce kaza ko ya aikata kaza ko ya karrara kaza ko tabi'i wa hakaza. Duk dai abinda Imamu Malik zai ce labari ne ya iso shi cewa kaza kaza, balagani ko balagana, akwai dai maddan balaga a ciki, to su ake kiran balagat. To su kuma su wa'annan balagat din ba a dangana shi ba a yi ittisalin su ko aka dangana shi ko kuma aka samu sanad da ya kai har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai Imam Malik ne ke cewa labari ya iso mu cewa gashi gashi. To ire-iren wa'annan su ne aka samu Ibn Abdul Barr su ma alhamdulillah duk wanda aka dangana aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, balagani ko balagana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya aikata kaza, Ibn Abdul Barr an samu ya zo ya wasale shi, wato ya sama masa isnadi da salsala har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ma kenan sun samu ɗaguwa kenan daga daraja. Guda huɗu ne kawai Allah bai waffaka shi ya wassala su ba. To wa'annan balagat ɗin, wato wanda Imam Malik ya ce cewa labari ya iso mu cewa Annabi ya yi da sauransu, su ma ana kasa su gida uku. Bayan balagat kuma sai qaulu Malik, wato sai abun da yake magana ne na Imamu Malik. Su kuma wa'annan magana na Imamu Malik sun kasu kashi uku. Na ɗaya, ko ya zamanto magana ne ya yi don yana fassara ko yana sharhin hadisin da ya gabatar kafin wannan magana, ko kuma na biyu ya zamanto labari ne yake bayarwa akan abun da ya samu, abun da ya tashi ya ga mutanen Madina suna aikatawa akan matsalan da yake magana akai. Wato kaman mustalah ɗin da yake cewa al'amru indana, ko kuma al'amru bi baladina, ko kuma haza ma wajadta alaihi ahlul ilmi bi baladina, da dai makamantansu. Yana ba da labarin cewa haka lamarin yake a Madina, a'a haka ake abu kaza a Madina, ko kuma haka ya ga malamai suna yin kaza a Madina da dai sauransu. Wannan na biyu kenan. Ko kuma kashi na uku. Kashi na uku shine maganar Imamu Malik da yake ijtihadi ne nashi na kanshi, wato ra'ayi ne nashi wanda bayan ya karanci mas'ala ya yi nazari a kanta, wannan ne ra'ayin shi da Allah ya masa fatahi a kai, wato ijtihadin shi kenan. To shi za mu ga kaman yana faɗan su da istilahin fi ma nara wallahu alam, ko kuma nara wallahu alam kaza kaza da makamantansu, wato abun da muke gani kaza ne da sauransu. Wa'annan gabaki ɗaya idan aka haɗa su, su ne jumlan abubuwan da littafin Muwatta yake ɗauke da su. Wato Ko hadisi da yake musnadi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma al-mursal, ko kuma al-mawquf, ko kuma al-maqtu', ko kuma balagat, ko kuma qaul na Imamu Malik wanda ya kasu kashi uku da muka faɗa yanzu. Wa'annan abubuwan su ne mai bibiyan Muwatta zai ga duk abin da ya fito daga Muwatta to ɗaya ne daga cikin wa'annan abubuwan da muka lissafa. Littafin Muwatta littafi ne wanda malaman hadisi suna ji da shi suna ganin nasu ne, malaman fiqh suna ji da shi suna ganin nasu ne. Wato akwai jayayya a ɓangaren fuqaha da muhaddithin. Kowa yana ganin wannan littafin shi ne, wannan littafin shi ne. Saboda me shi malami ne wanda Allah ya wato Allah ya bashi ilimin hadisi, haka kuma ya bashi ilimin fiqh, sai zamanto kuma ya yi fice a kowane fanni, ya yi fice a ilimin hadisi, ya yi fice a fiqh. Wa'annan suna ganin nasu ne, wa'annan ma suna ganin nasu ne. Shi yasa jayayyan da ake akan Muwatta, wai littafi ne na hadisi ko kuma littafi ne na fiqh, ba mafita sai dai a ce cewa Muwatta littafi ne na hadisi kuma na fiqh, wato ya haɗa abun gabaki ɗaya, ya haɗa hadisi, ya haɗa fiqh gabaki ɗaya. Saboda me shi wato Imamu Malik kenan, Allah ya wadata shi da ilimin fanni guda biyu ɗin gabaki, wanda kowane fanni sun sallama masa. Shi yasa malamai, akwai malaman da suke ganin cewa Muwatta zai biyo wato a daraja na littattafan hadisi, zai biyo bayan Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim shine na uku Muwatta zai zo. Malaman hadisi haka suke gani. Sai su kuma wato a ɓangare na hadisi darajan da zai zo kenan, Muwatta zai zo daraja na uku. Amma malaman Maghrib su kuma sun yi ittifaki ga baki ɗayansu cewa Muwatta shine littafi na ɗaya a gare su, shine wato daraja na farko a darajojin da ake bawa littattafan hadisi, wato da Sahihul Bukhari da Muslim sai dai su biyo Muwatta a baya. Amma Muwatta huwa al-asl wal lubab, kamar yadda Ibn al-Arabi yake cewa shine asali, shine farko, shine tushe na littattafan hadisi. Tukunna Sahihul Bukhari ya biyo shi ya zamanto asali na biyu. Bayan shi kuma littattafan da suka zo a baya, Sahihu Muslim da Tirmizi, duka sun biyo su ne, wato biyo baya daga gare su suke ɗauka suke yi. To wannan shine kima da daraja na wannan littafi na mai mazhaban mu Imamu Malik, wato Al-Muwatta kenan. Shi yasa za mu ji malamai da yawa sun yi maganganu na yabawa da nuna daraja na wannan littafi a musulunci baki ɗaya. Kaɗan daga cikinsu muka ɗauka, kamar Imamu Shafi'i yana cewa babu wani littafi bayan littafin Allah wanda ya inganta ya yi kyau sama da littafin Muwatta na Imamu Malik. Haka kuma yana cewa babu wani littafi da ya amfani mutane sama da littafin Muwatta bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa Imamu Shafi'i kenan, mazhaban Shafi'iyya. Haka kuma idan muka sauko muka samu mai mazhaban Hanbaliya, Imam Ahmad ibn Hanbal kenan, yana cewa littafin Muwatta littafi ne mai kyau ga duk wanda ya bauta wa Allah da abubuwan da yake cikin littafin Muwatta. Akwai kuma Ibn Mahdi yana cewa shi ma kamar irin maganan da Imam Shafi'i ya ce ba bai san wani littafi da ya amfani mutane bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala sama da littafin Muwatta ba na Imam Malik. Haka kuma bai ga littafin da ya yi kyau ya inganta sama da littafin Muwatta ba. To, Ibn Wahab kuma yana cewa duk wanda ya rubuta littafin Muwatta ko kuma ya karanci littafin Muwatta, to ko bai rubuta halal da haram ba na addinin musulunci, ko kuma ko bai karanci sauran halal da haram na addinin musulunci ba, to ya wadata. Saboda dama mai addinin musulunci ko ka yi ne ko ka bari, wato ko halal ne ko haram.
To kuma wannan abun duk shi ne Muwatta yake ɗauke da shi. Shi yasa yake ganin cewa duk wanda ya karanci Muwatta to ya wadata da duk wani littafi bayan shi, wanda zai sanar da kai in dai aikin haram da halal ne, to ka wadata da Muwatta. Sai kuma Ibn al-Arabi, sai Ibn Abdulbarr. Kafin mu je Ibn al-Arabi, Ibn Abdulbarr wanda ya ɗauki wajen sama da shekara 30 na rayuwar shi duk gurin sharhin na wannan littafi na Muwatta, wanda ana kiran shi a Tamhid, yake cewa babu wani littafin da ya kai Muwatta, haka kuma babu, wato babu Muwatta, babu littafi kaman shi, haka kuma babu littafi sama da shi bayan Alkur'ani mai girma. Haka kuma bai san littafin da yake da amfani sama da wannan littafi na Muwatta ba. Shi kuma Ibn Arabi ya ce cewa Muwatta shine farkon littafin da aka yi shi akan shari'a na al-Islam, wato farkon littafin da yake gaya maka ga halal ga haram, ka yi kaza kar ka yi kaza da sauransu, bisa wannan hukunce-hukunce na addinin musulunci. Shi yasa ma yana kiran shi da wannan Kitabul Islam. Ya ce bai ga littafin da ya kai shi ba, kuma bai ga littafin da ya kai shi amfanar da mutane ba. Duk kuma wanda zai zo bayan shi, wato littafin da zai zo bayan shi, to wannan Muwatta ɗin shine asalin nashi, shine asali da duk wani wanda zai zo bayan shi akan shi zai ɗauka sai ya cire furu'a daga gare shi. Shi kuma wannan Waliyullahi Dahlawi ya yi dogon magana akan Muwatta, wanda a taƙaice ya ce duk wanda Allah ya bashi insafi ya san cewa Muwatta shine asali littafi wanda duk wa'annan mazahib ɗin da suka zo sai dai su ɗauka daga shi. Idan mazahib guda sauran guda uku ɗin da wanda ya zo bayan shi, sauran biyu da suka zo bayan shi, sai dai su ɗauka daga shi. Wanda ya zo kafin shi ma shi ne yake haskaka shi. Sauran kuma littattafai na hadisi da suka zo bayan shi, Sahihu Muslim, Bukhari, Sahihu Muslim, Tirmizi, Abu Dawud da sauransu, su ma duka shi ne shimfiɗan da kuma asali da daga gare shi za su ɗauka sai su yi nasu aikin daga baya. To wannan shine kaɗan daga maganganun malamai da suka yi akan littafi na Muwatta gurin nuna darajan shi da kiman shi. To mutum kaman wannan wanda Allah ya bashi dama ya masa fatahi da rubuta littafi kaman wannan, wato Imamu Malik kenan, Allah zai bar shi haka ba tare da ya jarrabe shi ba don a ga cewa abubuwan da ya rubuta su a littafin nan na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zai iya, idan ya samu wani jarrabawa a rayuwa, zai tabbatar da su, ya gaskatar da su, ya jajirce akan wannan gaskiyan nashi, ko kuma a'a, wani ibtila'i na rayuwa zai iya sa ya sauya ra'ayin shi? To makamancin haka Allah ya yi wa shi Imamu Malik irin wannan makamancin, wato wannan jarrabawa da Allah ya jarrabe shi don a ga waye shi, a ga wannan koyarwan nashi da abubuwan da ya a littafin nan nashi zai tabbata a kan shi, abubuwan da ya tabbatar sun zo ne fa daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga gurin sahabbai ko tabi'ai, karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To zai tabbata a kai ne ko kuma a'a, jarrabawa na rayuwa zai iya sa ya canja? Akwai abun da a littattafai za mu ga ana cewa mihnat Imamu Malik, wata mihna, wata jarrabawa da ya samu kanta a kai. Lokacin mulkin Abbasiyawa ya zamanto cewa yawancin mutane zuciyansu ta fi tafiya zuwa ga Alawiyawa, wato dangin Imamu Ali, saboda sun fi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutane sun fi sha'awan su su mulke su maimakon Abbasiyawa wanda su Banil Abbas ne, su ma makusanta ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su kai Alawiyawa ba. To sai ya zamanto dan su dinga tabbatar da wannan menene ake cewa bai'an su ma mutane, cewa mutane kar su kari in suka musu mubaya'a kar su zo su karya wannan mubayi'an, sai su dinga haɗa mubayi'an mutane tare da saki. Sai su ce cewa misali mutum ya haɗa mubayi'an su da saki, cewa duk wanda ya karya bayan ya musu mubayi'a ya bi su, ya zo ya karya cewa yanzu zai bar daina bin su ya bi Alawiyawa, to duk wata mace da yake aure da ita ta saku. Sai su dinga haɗa bai'an haka. To mutane sai suna tsoro bayan sun yi musu mubaya'a su zo su karya wannan mubaya'a dan saboda kar ya kai su ga su saki iyalinsu. To shi Imamu Malik da aka zo ana masa tambayan fatawa irin wannan, sai ya san akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa alal mustakrahi talaq, wato duk wanda aka masa dole akan yayi saki to ko yayi sakin, sakin bai faɗu ba. Shine fa malamin hadisi, shine malamin fiqh, to ya tabbatar da wannan hadisin, sai hakan ya sa ya canja. Shi kuma idan aka tambaye shi fatawa sai ya ba da wannan fatawan cewa duk wanda aka masa dole akan saki to ko yayi sakin bai yiwu ba. Wannan fatawa nashi kenan zai karya wa wa'annan masu khilafa yanzu, wa'anda su ne suke tafiyar da wannan ƙasashen musulmi a wannan lokacin. Zai ba wa kowa dama kenan mai so ya fita ya je ya yi wa Alawiyawa mubaya. To sai suka kira shi suka ja masa kunne cewa fa ka daina wannan fatawa. Shi kuma bai daina ba, sai aka turo wani majalisin shi ya sake neman wannan fatawan a ga ya daina ko bai daina ba. Da ko ya tambaye shi sai ce ai laysa alal mustakrahi talaq. To ya ce duk wanda aka masa dole akan saki to ko ya yi sakin bai afku ba. Sai aka kama shi, wannan gwamnan Madina a wannan lokacin ya kama shi, aka ɗaure shi, sai da aka yi masa bulala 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 guda 70 a bayan shi saboda wannan fatawan nashi cewa ya janye ta. Amma bai janye ta ba, ya ƙi, ya tsaya akan bakan shi. Bai ishe su haka ba, sai da aka ɗauke shi aka ɗaura shi akan azzakumullah akan jaki, aka yi ta yawo da shi a cikin garin Madina ana cewa ka faɗa mutane ko waye kai, wai duk dai dan a ƙasƙanta shi, amma shi yana nan akan bakan shi. Sai yana cewa mutane, to da ana yawo da shi akan jaki yana cewa mutane to wanda ya sani da ya sani, wanda kuma bai sani ba to ni ne Malik ibn Anas, kuma ina gaya muku cewa laisa alal mustakrahi talaq, duk wanda aka masa dole akan yayi saki to sakin bai afku ba. Kenan yana wato gayan su na cewa bari su wulaƙanta shi akan wannan fatawan ko ya janye ta, a'a yana ma ƙara tabbatar da ita, yana gaya wa mutane ni ne wani kuma na gaya muku cewa gashi gashi. Sai suka ga yana ɓata musu aiki da sauri, sai suka saukar da shi suka ce a ma sake shi. Wannan mihna ne babba wanda Imam Malik ya samu kanshi a ciki. Lokacin da ana dukan shi ya ce ya ji tsoron kar ya mutu a wannan dukan shi, saboda waɗanda suke dukan shi ɗin tunda Abbasiyawa ne suna da alaƙan jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce na ji tsoron kar in mutu a ƙarƙashin wannan dukan in je in sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wani nashi ya zalunce ni. Shi yasa da Abu Ja'far al-Mansur ya zo yana ba shi haƙuri, ya ce shi bai san wannan abun ya faru ba da sauransu, ya yafe musu, ya yafe musu kuma ya yafe wa gwamnan su na Madina da ya masa haka. Sai yake cewa aini Amiral Mu'minin na daɗe da yafewa tuntuni saboda kusancinku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ba zan iya riƙewa wani wanda yana da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya riƙe masa abu haka a zuciya ba, wato ya zalunce ni kuma na yafe masa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce wannan mihna, wannan jarrabawa da Imamu Malik ya samu kanshi a ciki, sai ya kawo masa wani ɗaukaka da daraja na daban, ya yi fice, ya zamanto kamar wani ado ne Allah ya masa da wannan jarrabawa, ba don komai ba saboda tabbatuwan shi da kuma jajircewan shi da tsayawan shi akan gaskiya. Sai ya zamanto jarrabawan ma ya zame masa wani silan ɗaukaka da kuma daraja a duniya baki ɗaya. Sai da ta kai ga Imamu Malik girman shi da darajan shi ya kai ga gwamna na Madina idan yana tafiya zai ce, Imamu Malik zai ce wai ba na ce a hana kaza da kaza ba, wai ba na ce kar a yi kaza kaza da kaza ba.
Gwamnan Madina shi zai dinga cewa ai haƙuri, ai na hana, a'a ai na yi kaza, ai kaza. To darajan shi da kiman shi sai da ta kai haka, ya kai ya faɗa wa na sama ya ji, balle kuma sauran ammawa ma gabaki ɗaya. Saboda bin shi ma gaskiya da kuma tsayawan shi akan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa idan muka bibiye muka ce za mu kawo kaɗan wato daga cikin maganan malamai da su ma suke faɗi akan wai wane ne Imamu Malik, ko kuma daraja da girma da Allah ya ba wa Imamu Malik.
Ta cika magani za ta ce Amina ɗauki, ai na ɗauki, Maimuna ɗauki, zan ɗauka. Wallahi ba a gaddama cikin mu ukun nan, amma shi sai ya yi tsaurin kai. Ya ce kamar shi za a ba wani rubutu ko na aya, shi da Allah ba sani. Kuma ga sanin na Shehu Tijjani yake layoyi yake taimaka wa jama'a.
Wallahi.
Ga nan gurin. Yanzu ko na so in fanso wannan takalmin manzon Allah ɗin da ake cewa. Na so yau in fanso shi.
Ba ina ne yake?
Nan na kashi saitin wajen Eh, yan siga nan ba.
Wurin masu sai da.
Nan na kashi ga nan kuma ina nan sai na fanso.
Me ake da shi?
Idan na fanso biyu zan fanso a kai ma Zainab ina. A nan ƙofar ɗaki
Ake sawa.
Maganin tsari ne wallahi. Haka kawai komai ka ce da ni wa duniya ko kin ga ina Hadiza ina jin takaicin ta ba wai ban ji sai kuma na ji yanzu kuma ban jin haushin ta kawai da nake jin haushin. Saboda ita kin ga komai ta lalace in na kai mata magana za ta ce man duniya ce.
Wallahi.
Ki ƙyale shi, duniya ce, ba dai na maki wannan ba.
Ba ai nace miki ko muka lalacewa abu da daɗi in ka kawo kukanka.
Wallahi.
Ba a katse ma hanzari ba.
Kin ga a yanzu Kin san Allah duk da ta neman tsiya ko yanzu biyar ban iya ɗauka in ba ina Hadiza. Amma zan ba ɗaya kuma ka ce ita ce ko na ba ɗaya na ba ta.
To ai haka yake dama.
Haka nake cewa.
Dama haka ne.
Haka nake ta ce to ni yasa su yanzu shi mutum zaki ba tunda kina ba ƴata kuma ka gama da ni. To ni wallahi Hadiza ban ma iya cin abin hana. Kan ina dai yanzu zan je miki ina na a raina. Haka kawai. Salamu alaikum sai ki gani haka. Da ki fata kin ce salamu alaikum Abdullahi sai ki ga ba fara'a, daga nan sai girman kai ya kwasa ya wuce. To ya kwantar da hankali shi, ni ba haihuwa ta yi ba, tsakana da shi bai yi shekara ɗaya da bai yi shekara 2 ba. Ba mai haihuwa biyu in ma haihuwa da cikin ma tunda ba san yadda kai ma ke ba. Bai ma hide ya ban biyu. To nan ne kawai. Kawai shi ce ne. Yanzu na wahala ta kashe ni. Ni yanzu
Daga duk wannan duk rashin mutuncin wannan da take yi ma Alaramma ko take ma kowa. Idan abu ya shafi aure ne wallahi Alaramma baya mata.
Wannan ɗin.
Wallahi ko sai na ba. Wallahi ba ta mata.
Allahu akbar.
Dan ko wannan sai da yake Allah ya saka wasu girgidaddun wasu ga sunan dai su irin mutane.
To ai gwamma ya tsaya mata tunda shi ne uba. Dan dai kawai abin ne da ba abu ni yanzu Allah na tuba ka yafe ma Alaramma. Allah dai ya ja kwana. Haba. Allah ya ƙaro wadata kawai. Shi Abdullahi dukiyar shi ce da su ni yanzu tun da ya yi alkawari. Ya ce zai sai maka katifa ba zan sai katifa ba, amma zan yi abin da zan sai kujeru. In yanzu na koma don kujeru na sadaki na da za a ban na ƙara in sai wasu
Da yake bata ji daɗi ba ta magana da uwanta da wulaƙanci.
A'a, ni ma na ga wulaƙanci wallahi. Eh, hawa kin kusa ni kuma
Ta zaune ta rasa tsaye.
Abinci ya gagare ki, wai kamar an za a ce maka an ƙara ban abinci. Kai, in ba ta ina wani suna a nan. Shi bai ga abu ba ya hayayyake. Ai abin da ka gani ya fi aiki.
Na mun ma.
Duk wannan maganganun da kika ji ya faɗi da sai ki ce masa to kai gabanka ta ce maka za ta yi ƙara gabanka ta ji ta faɗi. Wai kunu, a'a ba kunu nake ba, ni cuta nake. Ce ɗan uwa ba ka ne. Abin da sa na miki da jakan nan wurin ne da maki.
Eh, ruwan yana yin ruma.
Lalle na gurin sai kin ɗauke ma wa'annan kayan.
In ba haka nan ba ta rabe.
Wallahi ruma yake ta yi wurin. Kai da ɗauko kayan taɓa da jikin ruma. Ai tsakanin da Allah ɗan uwa ɗan uwa ne. Yanzu ba gashi ba nan gida zuwan da ni ba hayaya yanzu tun na zo ba na sani ba kai dai ba wanda kai ma.
To, lafiya rayuwa kamar haka kawai.
Mutum bai maka ba. Yanzu ba tura duk abin da za ta musamman da take ma. Ran na ta ma.
To, kin gani?
Wallahi wallahi idan ta zazzafo ta gida.
Ce na ko kina cin alala? Na ce eh, ta ce yanzu nan nake ta yin ta. Shin duk wanda ya maka ka san ya maka. Sosai. Ni kuma dalilin wa? Shin dalilin ki? Kin ga ba ta ma 'ya'yanta. Amma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallo da bibiyan wannan kafa mai albarka ta Ɗariƙa TV, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye a ingantattu waɗanda suka jibanci rayuwar al'umma musulmi da kuma addinin su kai tsaye. A yau rana ce da muka saba gabatar muku da shiri domin sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muke tattaunawa da mutane mabambanta domin tattaunawa akan harkar shi'iri na yabo a ciki da wajen Najeriya. A yau muna ɗauke da wata babbar baƙuwa wacce ta baƙunci jihar mu, wadda dai ba ma kira ta baƙuwa ba tun da ta zo gida ne, gidan 'yan uwanta, wato gidan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa inda za mu tattauna da ita a cikin wannan shiri a gurguje insha Allah. Idan muka tsunduma zuwa cikin shirin za ku ji cikakken sunanta da kuma wa muke tare, duk da dai na san fiskar ba baƙuwa ba ce a gare ku. Sannan ina miki barka da ziyartar wannan kafa mai albarka ta Ɗariƙa TV.
Na'am, masha Allah, barkan mu dai da fatan muna lafiya.
Masha Allah. Da farko za mu so ki sallama da masu bibiyar mu, sannan kuma su ji ainihin cikakken sunan da muke tare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu, barka da lokaci, ya hidima, ya ƙoƙari. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka sani, suna na Fatima Tabatu. Insha Allah.
To alhamdulillah. Da farko za mu so mu ji wace ce Fatima ta Batu?
Fatima Tabatu ita ce Fatima Tabatu.
La ilaha illallah. Za mu so mu ji wace ce Fatima ta Batul ta hanyar jin yaya tarihin sai da yake a taƙaice.
To jama'a, ni dai sunana Fatima, kamar da ku sani, Fatima Abubakar, ana kirana da Fatima ta Batu. Kuma an haife ni a garin Kano insha Allah, a nan unguwar Tukuntawa. Mun fara makarantar Islamiyya a nan unguwar, sannan kuma mun yi makarantar boko a nan Gandun Albasa insha Allah.
Sai da kin ce sunanki Fatima Abubakar kuma ta Batul.
Na'am.
A ina aka samu ta Batul?
Ta Batul an same shi ne daga da'irar mu ta sha'irai mata na unguwarmu da muka buɗe, muka ƙirƙire ta saboda sai da Fatima alaihi salatu wasalam. To a daidai lokacin nan ne sai yawancin kasiduna ina yin sai da Fatima. To sai to ya haka yawancin kasidun ki na sai da Fatima, ko in ce yawancin kasiduna na sai da, na ce to ai ba ku ji sunan da'irar tamu ba ne, da'irar ne sawa da Nabi sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, ai ya kamata kawai kin zama ta batun. Na ce to masha Allah, mun karɓa. Daga nan ne kuma har yanzu insha Allah kusan shekara 8 ko 4.
Yanzu in Allah ya mun luɗufi sai na ci gaba da rubuta yabo na sai da Fatima, zan iya kiran kaina ta Batul? Allah ya
Na'am.
sai da ya aka yi ta Batul ta tsinci kanta cikin shi'iri?
To masha Allah, alhamdulillah. Mun ɗauki kanmu ne tun daga Islamiyya. Mun fara yi tun daga Islamiyya. Irin haka mu rubuta da kanmu a wajen maulidin mu. Sannan kuma idan maulidi ya tashi, mu aka fara ɗaga muka buga kasida a makarantar Islamiyyar mu. Mu ne fiye da suka fara buga kasida a makarantar Islamiyya. To daga nan ne bugun farko aka gani ƙoƙari, aka bani na biyu, aka bani na uku. To daga ƙarshe sai aka ce bari a ɗebo waɗansu kuma daga cikin makarantar ƙananu haka. To sai aka ci gaba da ba su. Mu kuma muka ci gaba da namu.
Ya zama kun ci gaba bayan kun bar Islamiyya.
Muna nan Islamiyya mukan sa tarihin wasu suna yi, amma mu muna namu daban.
Na fahimta.
Tun daga Islamiyya sai da take rubuta shi'iri, ko kuma Islamiyya ana rubuta mata tana?
A Islamiyya dai muka fara buga makaranta, muka fara buga kasida a makaranta. Amma can ma muna yi.
Kuna
Muna ɗan buga tun da lokacin yara ne.
Eh.
Na'am.
Yanzu idan muka lissafa, duk da in an ce tun muna Islamiyya, wataƙila za a ce irin kamar shekara 10 ko 15 baya haka ake yi.
Shekara 10 ne. Insha Allah.
Don ce kamar shekara 10. Idan muka ce sai da ta kiyasta, ta rubuta kasidu guda dubu nawa?
Astagfirullah. Wani mutum. Yawanci za ka ga kasidu nawa? Ban fiye ma wannan ɗinsu ba. Bayan yawancin na yi kasidu da yawa, ni kai na wasu sun ɓata. Wasu ma sai dai kawai na tuno ce akwai kasida kaza fa. Amma wallahi la'azim ba zan iya cewa ni kasidu na nawa ba ne. Saboda ka ga ba a lokacin. Ba sawa a YouTube bari ya zama ajiya. Sai daga baya baya shekaru 4 haka dai zuwa 3 aka fara ɗaɗɗorawa. Amma duka kasidun baya baya wasu ma neman su nake na rasawa. Yanzu akwai ta kasida ta shekara 3 da yin ta. Amma ban da ita sai a satin da na same ta. Ko ban ɗora a YouTube ba.
A takarda a rubuce ko kuma a
A wani YouTube na same ta, wani ya zo ya ɗora.
Okay, Allah sarki.
Insha Allah.
Insha Allah. Sai da a mazaunin ki na mace.
Na'am.
A society irin namu, ko in ce gurin da muke rayuwa, ko Hausa Fulani.
Na'am.
So da yawa idan an ce yau wannan mace ce ta shiga wani abun da yawanci aka fi ganin maza a cikinsa, ana iya fuskantar ƙalubale.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Sai ta fuskanci ƙalubale lokacin da ta fara shi'iri?
Allahu Akbar. To, lokacin da na fara kace ko? Sannan na fara zuwa na ƙalubale. Tunda dai ba wai abu ne wanda wato lokacin da ka fara ko ma na yi, mata da yawa suna yin kasida kuma su majalisi.
Line.
An yi da za a yi da ƙalubale.
Ok, akwai ƙalubale.
Eh, a yanzu ba, amma a da nan ba ruwan da kowa, haka muke harkokin.
Me ya kawo ƙalubalen zuwa yanzu?
Social media.
Ok, social media shi kawo Misali.
Social media ce wani. Sannan yake yi a social media ai haka ne ba.
Yawanci idan misali an ce majalisi ne za a yi a cikin anguwa, ko kuma irin kaman gayyatar majalisi yau a can anguwan, gobe a can anguwan, shin irin wannan bai zama bai kawo ƙalubale ba tun?
Kamar a unguwa wani haka, unguwa haka su
Yawwa, misali ba zan iya tuno anguwoyin Kano ba, misali a ce za ki je ki majalisi a Rijiyar Lemu, gobe a ce za ki a Gadon Ƙaya, jibi.
Ko wani ƙalubale ba mu taɓa fuskanta ba, sai dai ƙalubalen a baya da muka fuskanta na maƙota, su ma an tashi maulidi su ce ba za a yi ba. Ko mu sha kuka mu shiga da koyar da abin mu ne. To shi ne kawai ƙalubalen da muka fuskanta a baya. Saboda ba social media, ba wanda ya san ma mun yi. Kawai dai sai dai ƙalubale irin haka na maƙota ko mutane waɗanda su in ba sa son abu, to ba wani a san shi sosai suke ba.
Bayan kin ɗauki cewa kina da buƙatan ki katange kanki a cikin harkan shi'iri na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidatuna Fatima.
Allah ya salatu.
Wasu nasarori kika iya cimmawa? Ko kuma mu ce kafin mu ce nasarori, wasu abubuwa kika kunsa don ganin kin canza su ga mata ta hanyar shi'irinki wajen kwaikwayon Sayyidatuna Nana Fatima?
Na'am, masha Allah. Wani
Misali, idan kina yabo na Sayyidatuna Fatima, wasu abubuwa kike ɗaukowa na Sayyidatuna Fatima kike sakawa a cikin yabonki domin ƴan uwanki mata da sauran dukkan masoya manzo Allah Su amfana da shi?
Na'am. Su amfana. Abubuwa da dama. Wai aka ce abin da ya shafi auren Sayyida Fatima.
Na'am.
Aure ne mai daraja, sannan abubuwan da Sayyida take yi gidan aure muna sako shi cikin abin da ya shafi kasida, saboda akwai kasidun da baya da muka yi su da yawa waɗanda kawai abubuwan da ya shafi rayuwar Sayyida Fatima da Imam Ali a gidanta. Shi ne abin da muke faffaɗa wa mutane irin kowane da ya kamata su yi da Sayyida Zahra.
Wasu nasarori kika ga cewa ya zuwa yanzu an cimma ta sanadiyar yabo da kike wa Sayyidatuna Fatima domin jawo hankalin 'yan uwa mata su kwaikwayi halayenta? Na san a cikin yabonki kina yi dan 'yan uwa mata su kwaikwayi halayen Sayyidatuna Fatima a irin yanayin yadda ta rayu. So wasu nasarori za ki iya ce cimma zuwa yanzu?
Kawai alhamdulillah. Ai nasara abu ne take. Wallahi mun samu nasarori daban-daban wanda ba za mu iya faɗa ba, sai dai mu ce alhamdulillah kawai. Alhamdulillah. A bayan ni kaina ba zan iya faɗa ba gaskiya. Amma na san cewa alhamdulillah.
Sai da a 'yan kwanakin nan
Na'am.
wata kura da take yawo a social media.
Wacce ce kamar za ta yi wace?
Ba ta kai guguwa ba.
Masha Allah.
Wasu abubuwan da muka gani baya-bayan nan a social media, an ce kina faɗa da wasu mutane.
Ce,
Ya al'amarin yake?
su ne?
Shi ne muke tambaya.
Su ne? Wani da faɗa da kowa wallahi, ka taɓa gani kuna faɗa da wani, kuna faɗa da wani.
Kina faɗa da ɗan izala?
A'a, ba ba ba. Ina suke mana, to wannan na ɗan karanta musu akan abin da suke mana. Su kaɗai za su zo su zama mana shirin mu. Sai ya kaza saboda wani da ya bashi, ba za mu zage su ba, amma za mu ɗan musu ɗan gajeren abin da zai ɗan wannan ɗinsu.
To mu cire faɗa.
Cewa
Akwai cece kuce. Akwai Kwanan nan akwai cece kucen da ya taso ganin cewa akwai irin social media ta ba da dama da idan ka ga abu a wajen mutum, ko da yana ra'ayinka ko da baya ra'ayinka, za ka yi ƙoƙarin ganin cewa ka faɗa, ka taɓo shi, ko kuma ka ce abin da ya yi kaza kaza, ko gyara ko wani abu.
Cece kuce a ina? Kamar yana misali wanne kenan?
Akwai wani bawan Allah da ya yi clip da yake faɗan cewa kaza kaza kaza, sai zanto cewa kamar kasidar ki ya ɗauko wacce kika yi, sai ya zama hoton ki ne a jiki. Wannan sai zanto cewa ya zama cece kuce kamar a kin mai da martani, yaya ne?
A'a, social media kenan.
Kin san ya kafa irin waɗannan kafa ne waɗanda suke fitar da abu, su fitar da shi, sannan kuma a duba nauyinsa a warware shi.
Subhanallah.
Sai da san ma da wannan abun tukunna da nake tambaya a kai.
Eh to na san da abun, amma ban san da cece kucen, na san da cece kucen, amma ban san da martanin ni da na mayar ba.
Eh to daga ya faru?
Ba na mayarwa. Ba na ko kuma mutane.
Wa mutane da ya kai.
Ok, wallahi kuma
Na cece kucen ya taso. Yanzu muna so ki faɗa jama'a cewa cece kucen ya taso daga guri kaza, sannan kuma ya ƙare a guri kaza. Ya al'amarin yake?
Ka san idan aka ce social media, social media kawai binta ake, sai an koya ta aka san mece ce social media. Wanda ba a cikin ta ba lallai fuskanci ƙalubalen ta ba, amma mu yanzu mun riga mun fahimci komai daga cikin social media. Kuma da ta farko, to yanzu da na biyu ne. Biyu biyu, biyu na uku, to na uku ne ina Allah ya kiyaye. Amma abin da ke akwai, Malam Abbas Sadauki ko da ya magana akan kasida na Sisi. Shi kake magana cece kuce, a duka ba cece kuce ba ne ba. Magana ce wacce aka yi ta na gyara. Da aka yi ta na gyara, sai wasu mutane daga cikin mutanen suka mai da shi wani abu na cece kuce. Yanzu ka ga misali da Malam Abbas ya zo ya yi gyara, ya ce ya kamata a gyara kaza, abin da ya faɗa abu ne mai kyau, wanda kuma ba wanda zai kalle shi a matsayin abu mara kyau, saboda ya yi maganganu, ya yi amfani da usulubi mai kyau na farfaɗan abin da suka dace daga abin da ya shafi gyara ko in ce kuskure. To abin da ya faru shi ne sai kuma mutane.